Masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na mu shakata, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Abdul M Sanadi, wanda zai nishadantar da mu kai tsaye a cikin ɗakin shirye-shiryen mu. Bara sada ku tare da shi. Malam Abdul, barkanka da shigowa.
Barka da ni.
Barka, ai sai ka kalle ni ai mun gaisa ko. Yaya sana'ar waƙa?
Alhamdulillah.
Ana na ana ta yi.
Sai godiya.
Sanadin menene? Sanadin alkhairi ko yaya?
Shikenan.
Shi ne an gama ko?
Alkhairi.
Na'am, gaskiya ne. To, a wace waƙa zaka fara mana da ita?
To, bari mu fara da waƙa Annuri.
Annuri. To, bismillah, idan ka shirya, ga ka ga masu kallon mu.
Sirrina Abdul M Sanadi. Sanadin alkhairi ne. Annurin rayuwata, farin ciki daga zuciyata. Na san so rayuwa ne da shansa a zuci yake tsorowa. Yaduwar tasu yake ya fi dan shan rafa sanyayawa. So kaifi ɗai da tsini zuwa ɗaya zuci yake shigewa. Ya zama na magani ko kwa saɓaninsa da illatarwa. Rayuwar duniya taɓawa, amma san so bai san hakan ba. Rayuwa ta na cikin take tarkon su ban tsallakewa. Nazarci zane yo sai na ji ki a rai ko ban shiri ba. Zuciya sai ta kama kewa, bana iya sata ta bar hakan ba. Zabarin zuciyoyi kika yi kai tsaye sai ya ishe a kaina. Maganin ciwon da ke rai ganin ki maɓoyar sirrikana. Aiki na faranta zuciyar ki kyakkyawa mai kyan idanuwa. Murmushin ki kamar zubar fure mafi kyawun sauka a sannuwa. Tafiyar ki tafi da hayyaci take asalin kyau sannu sannuwa. Wasu jerarrun haƙoran ki na haske mai daɗaɗawa. Sanki ya shiga zuciyata, ya ratsa jini da hanta. Ga amanar rayuwata gare ki asusun zuciyata. Annurar rayuwata, haske daga zuciyata. Kullum nazari guda ya zan yi gare da ki zama mata. Sanadin alkhairi ne. Annurar rayuwata, farin ciki daga zuciyata.
To gaskiya a Malam Abdul, wannan waƙar gaskiya ce mun daɗi ƙwarai da gaskiya, amma kuma gaskiya kiɗan ban sani ba ne. A ka san akwai mawaƙa da dama, su suna da ra'ayi daban-daban. Wasu kam sai sun kiɗa ne ke samar da waƙa, wasu kuma waƙa ne ke samar da kiɗa. Kai yaya kake yin naka?
A gaskiya a tsari na ni waƙa ta ita take samar da kiɗa.
Na'am.
Sai an yi waƙa kafin a yi kiɗa.
Na fa jirin
kala zan samu abin da nake so sosai a kiɗan.
Gaskiya na fa ji kalaman soyayya da ka zazzayo fa a wannan waƙa. Gama dai ka yi waƙa ka tabi, in ka shigo sai mu san yadda za a dora.
To.
Bismillah.
Empire on the beat.
Rawar rayuwata, kawar zuciyata, na nan da ke har abada ba zan rabu da ke ba.
Na san ki, kin je, na san ki can kasan zuci, san ki ya kwanta. Ba za na gane ya lamarin yake ba ko da za na je makaranta. Tunani da ke a dare rana, ya zan yi ranki duka na faranta. Na sanya rayuwar ki ta yo haske, walwalar ki sai ta wadata. Na rasa ki hakon na rasa rayuwa, za a ɗaugawa ta. Kanki zani filin yaƙi, tsananin sanki ya sani fusata. Tausaya sanki da nauyi, zuciyata tana ta ta ta. Ki ɗau rayuwa ta ki sata ta, ki so nawa ko ki alkinta. Tafiya cikin neman dace, rabo sai ya sa a takaita. Kirawo ni kin ji muradi na, gaban ki zana ajiye jakata. Faɗan kalamun ƙauna a gare ni in adana silkata. Koda zai rage raɗaɗin ƙaunar kitin da kin zama mafakata. San ki rayuwa ta ya mamaye kuma zuciya ya jigata. To ki gane har abada samun ki ne za ya zama warakata. Rawar rayuwata, kawar zuciyata, na nan da ke har abada, ba zan rabo da ke ba.
Amin MD Producer.
Bismillah, gaskiya waƙoƙin da sun yi daɗi ƙwarai da gaske. Dama na ce na da tambayoyin da zan maka.
To, madalla.
Bismillah. Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Waƙa ta yi daɗi ƙwarai da gaske. A karin farko, me ya ja hankalin Abdul ya fara waƙa?
To, na gode. To, abin da ya ja hankali na na fara waƙa, kusan in ce a la'akari da na yi ganin cewa Eh, to ina godiya matuƙa da gaske.
Oga ya ce maka godiya. Thank you. Wow, Abdul mai sanadin alkhairi ko? Gaskiya waƙar nan ta yi daɗi ƙwarai da gaske.
To, madalla.
Mun ji daɗin waƙar nan ƙwarai da gaske. Na san ba ma ni kaɗai ba, har masu kallon mu. To amma a karin na farko ma, me ya ja hankalin Abdul ma ya fara waƙa?
To, abin da ya ja hankali na na fara waƙa, kusan in ce waƙa na yi faro ta tun daga ƙuruciyata, tun daga yarintata. So amma abin da ya kirawo ni cikin sana'ar, ko in ce masana'antar, na shigo nake yin ta sosai. Waƙa ce na yi ta saboda wani abu da ya faru, sai na yi ta, sai na ga ashe ina da, in ce, baiwar waƙar, zan iya ba da wata gudunmawa a ciki saboda yadda al'umma suka karɓi ita waƙar da na yi ɗin a karo na farko kenan.
Waƙar taka da kai. Na'am. Shin kusan za mu ce baiwa, kana da baiwar waƙa kenan. Amma a lokacin da kake tasowa, wani ne ya gano maka ko kuma kai ka san kana da wannan baiwar ta waƙa?
To, ni ma ban san ina da baiwar waƙa ba a wannan lokacin da nake yin wannan waƙoƙin, sai da na ga idan na ɗan yi waƙa haka, zan yi rubuta waƙa ta yabo na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, in ɗan yi ta, in ringa yi haka da baki, har mutane suka lura ina yi kuma kamar suna so in ringa yi, har sai ya zamana akan kirawo ni gurin taro, mauludi da sauransu, ana so in yi, in zo in yi, a bani da kyauta, a ɗan yi min abubuwa da ƙuruciya sosai. So a nan gurin sai
Amma wani lokaci ka mai da ita sana'a?
Lokacin da na mai da ita sana'a shine lokacin da na samu hankalin kaina sosai.
To, kusan ana samun canji kenan.
Na shigo cikin harkar sosai. To, sai na fahimci cewar za ta iya zame min abin da zan yi alfahari da shi a rayuwata. To sai na mai da ita sana'a kuma na saka kishinta a zuciyata sosai ƙwarai da gaske.
Na'am, ka saka kishinta a cikin zuciyarka. Bayan sana'ar da ka mai da ita, akwai wata dalili kuma daban da yasa kake waƙa?
Eh, gaskiya akwai.
Menene dalilinka?
Dalilin da ya ƙarfafa min na ji cewar zan ci gaba, da na fahimci cewar akan iya aika saƙo mai ƙarfi ta hanyar waƙa. Akan iya aika saƙo mai ƙarfi ta hanyar waƙa. Za ka iya ka aika saƙo mai kyau ko kuma mara kyau in ka ga dama ta hanyar waƙa.
To kuma dama ina da burin in kasance ɗaya daga cikin masu ba da wata gudunmawa a cikin al'umma.
Abdul, kana son ka ba da gudunmawa a cikin al'umma, kuma kana ganin waƙa wata hanya ce za ka iya isar da saƙo, ko mai kyau ko mara kyau. Za ka iya zuwa gidan sada zumunta, kafafen sada zumunta, za ka iya zuwa gidan rediyo ka ce yau zan biya kuɗi in zo in faɗi ra'ayi ko zo in faɗa ko kuma zo in faɗakar da al'umma kaza kaza ba kyau, kaza kaza a canza. Me yasa ka ɗauki fannin waƙa?
To, idan kika duba da wani abu, a gidajen guraren sada zumunta kafafe ne na yaɗa wani abu ga al'umma. To haka zalika kuma waƙa ma hanya ce ta yaɗa manufa ga al'umma. So abin da na taso a kai, idan da a ce na zo da wani ra'ayi don na in je kafafen yaɗa sada zumunta ko kuma gidajen rediyo in yi ɗin, to sai in yi. To amma abin da na samu kaina na fi nauyi a kai, wato ɓangaren waƙa kenan.
Waƙa kenan.
To sai na ga bari in yi amfani da wannan damar don in aika saƙon da nake so ga al'umma.
Aƙalla kaya waƙoƙi sun kai guda nawa?
To aƙalla na yi waƙoƙi, ba zan iya abin nan ba so, amma A kiyasce dai gaskiya na yi waƙa ta fi 100 dai.
Da yawa kenan. A za ka yi tuna waƙa ka ta farko?
Ba zan manta waƙa ta ta farko ba.
Wacce ce waƙar?
Waƙa ta ta farko waƙa ce da na yi ta Sahiba.
Na'am. Wace ce Sahiba? Budurwarka ce ko yaya? Gaya mana, tana kallon ka a daidai wannan lokaci.
To gaskiya Sahiba waƙa ce da na yi ta dalilin faruwar wani abu, abin da ya shafi tsakanina da ita ɗin Sahibar a wannan lokaci.
Me ya faru? Dan ba mu labari. Ka ci amananta. To bari mu bar wannan magana, kar ka dawo ba sai ka shiga wa daga can ɗin ba. A sun ka taɓa yin waƙa wani ya zo ya samu ya kushe kai, ci haba baba Abdul, wannan waƙar ai ba layin ka ba ne, me yasa haka irin wannan waƙar? Amma kai karan kanka ka san wannan waƙar da kai har rubuta ta yi, ka tantance wannan waƙar taka, ka sani, ka shiga studio ka raira, ka kuma raira, amma yana fita sai aka ci ka ina wannan ai ba zai shiga ba.
Gaskiya ban taɓa yin wannan ba. Ban taɓa yin waƙa an ce min a kan idona, a gaban idona a ce min bai ba.
A bayan ka ba?
Eh, amma na taɓa ji ana kushe ta a bayan idona.
A lokacin da aka kushe, yaya ka ji?
Gaskiya na ji ɗaci. Ba zan iya kawo misalin ma yadda na ji ba daɗi ba. To amma sai na danna zuciyata da wasu abubuwa da wani tunani da ɗan wani abin nan da sauransu dai, sai na ƙyale kawai cewar ba komai.
Abdul, waye ƙarfafa maka gwiwa a wannan sana'a da kake ta waƙa? Abokanai ne, iyaye ne, su waye suka ƙarfafa maka gwiwa?
To gaskiya abokai sun ƙarfafa mun gwiwa, wasu daga cikin abokanai, wasu daga ciki kuma sun karya mun da gwiwa. Amma 'yan uwana akwai wayanda suke in dai na yi za a yi appreciating. An san cewar ko da ban yi din ba ji ake ko misali bata je inda ake jin wasu waƙoƙin ba, to amma suna nuna min cewar nan gaba za ka kai duka matakin da kake ake yi wasu suka kai insha Allah.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, saboda yanayin lokaci, menene shawararka ga matasa? Saboda akwai wasu mutanen ma suna da wannan baiwar amma har yanzu ba su gane suna da baiwar waƙa ba, za su yi a ɓoye, ba sa son ba a san su suka yi waƙan ba. Wani irin shawara za ka ba su akan mutane su fito baiwar da Allah ya ba su, su fito su nuna da duniya?
To shawara da zan iya ba wa 'yan uwana mawaƙa wayanda suke da baiwar waƙar, su fito su gwada, su yi ƙoƙari duk hanyar da ake bi wajen fito da ka fito da baiwarka ka yi amfani da ita a fannin waƙa, akwai albarka a ciki sosai. Mu fito mu gwada baiwar da Allah ya mana ko ta hanya, duk hanyar da ka san mai kyau ce, ta gari ce, a bi ta, sannan kuma a kiyaye abin da za a so a faɗi, a ringa Allah wadai da abin da ka faɗa.
Gaskiya ne. Malam Abdul, godiya muke ƙwarai da gaske, kuma duka burukan da kuma duk fatan da kake da shi a wannan sana'a ta waƙa, Allah ya cika maka burinka ƙwarai da gaske. Mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya. Amma kuma maganar sai ya to bara dai ba zan yi magana ba, da dai bar magana. Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, a yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Abdul M Sanadi kenan, wanda muka tattauna tare da shi, kuma kun ji irin shawarwarin da ya bayar ga matasan da suke son su fara wannan sana'a ta waƙa ko kuma suke da wannan baiwar, da su fito duk duniya su gane irin baiwar da suke da shi. Wannan duka duka da wannan shirin za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai mu tara da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda akalin shirin na gobe zai karkata ga abubuwan da suka shafi al'adu, kuma za mu kasance tare da Fatima Rabiu Gwadabe a madafa. Mu kasance da ku gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokacin muke cewa.
A huta lafiya, sai an jima.
Ku kasance da shirin fitattun waƙoƙin Kannywood a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7:30 na dare a tashar Arewa 24. Arewa 24 taku ce.
To, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin Mata a Yau. Shirin Mata a Yau akwai duk sati maudu'in da muke tattaunawa. Kuma duk maudu'in da muke tattaunawa sai Arewa 24 ta yi bincike, mu ma mun yi bincike, sannan mu zo wannan teburi mu tattauna. Akwai ra'ayoyinmu duka.